Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba ainihin wato wannan YouTube channel tamu. Ga duk waɗanda sababbin zuwa ne, kada su manta su subscribing na wannan YouTube channel tamu. Up to now dai ba ma ganin growing naku na subscription ɗinku, which is very important. Ya kamata a ce muna gani, muna ganin, muna appreciating dangane da ku. Sannan kuma ba kwa likes na wato bidiyoyi na, ba kwa danna alamar like. So da Allah, idan if you watch this video, kai ƙoƙari kai mana like. Sannan kuma ba kai subscribing ba, ka taimaka kai mana subscribing a wato wannan YouTube channel tamu. That is the only way da za ka yi contribution ɗinmu a wato wannan YouTube channel tamu. So ba tare da ɓata lokaci ba, yau zan yi bayani akan wato support and resistance da kuma dalilin da yasa yawancin traders, za ga professional traders, ba sa sanya indicators a lokacin da suke wato yin analysis. So yana da kyau a duk lokacin da mutum zai trading ya fara samun ubangida na musamman wanda zai yi teaching ɗin shi ya zai gabatar da wannan trading ɗin, which is very important. So idan ka samu ubangida na farko, za ka fara duba ka gani me yake using wanda yake bashi kuɗi a market, wanda kai ma maybe idan ka yi applying ɗin shi za ka iya samun kuɗi a wannan market. Saboda market tana da wani abu, ba ta da 100% guarantee. Duk wanda kuka ji ya ce muku he is 100% guarantee about the market, I am definitely assure you that wannan ba gaskiya ba ne. Abin da nake faɗa muku shine wallahi wannan ba gaskiya ba ne ba. So idan duk lokacin da za ka shiga kai trading na wato forex trading ne, so zai zo ya zama na cewa a na farko dai ka san technical analysis, sannan na biyu kana ɗan taɓa ɗan fundamentals ɗin, sannan na uku ya zama na kasan entry level ɗinka a market. So waɗannan abubuwa suna da matuƙar tasiri ga dukkanin kowane kalan trader, kuma kowaye kai, ko a ina kake, ko kai waye, duk duniyan nan no one will predict the market ya ce muku this is the direction of the market, which is 100% assurance that wannan abin da yake faɗa gaskiya ne. So yana da kyau, shi sa na faɗa muku samu mentor. Abin da ake nufi da mentor shine ubangida. Ya zama na cewa kana da ubangida wanda ke koyar da kai forex trading, kake fahimta kuma kake ƙara wato sani daga a wajen shi. So Allah hakika muna da wato group namu da muka buɗe wanda ok, mun riga mun samu waɗannan, but at least up to now ban da wasu yara. Ina da waɗanda suke dai yaran dai ba su riga sun tasawa sun samu sosai jali, but ina son yi growing ya zama da cewa muna da yara waɗanda a kowane sashe na Najeriya insha Allahu akwai yaran waɗanda sun yi trading kuɗi inda suka je aka present them, in ce musu they can do something, they can do like that, they can do like that, they will kill the market. So abin da nake so in faɗa muku shine shi support and resistance kusan shine wato a 70% na wato gabaki ɗaya wannan kasuwa ta forex trading, supply and demand. Duk wanda ya san waɗannan point ɗin, ina mai tabbatar muku da cewa zai rinka samun kuɗi a forex trading. Yawanci za ku ga cewa sometimes a customizing chart da waye da waye duk bai dame ni ba. Kun san dalili? Saboda ban yadda da ainihin wato indicators ba. Ba ruwa na ido na ɗin nan daga ya zo ya ga kasuwa, na san a wani level kasuwa take. Da farko shine duk dai abin da ya danganci VIP student ina ne da nake faɗa musu a dangane da yadda su tafiyar da kasuwanci, wato kowane kalan market ya zama da cewa suna understanding ɗinta. Shine ina na sha faɗa musu wanda is part of the VIP. Sannan amma kuma bari na yi abin yadda ba za ku abin nan fahimce shi kamar yadda ya dace yadda VIP suka bata, saboda is part of abin da mutane suka riga suka biya. You don't have to release it outside for free ba tare da mutum ya biya ba ya je ya yi joining ɗin wannan group ɗin. So shine idan duk lokacin da zaka shiga kasuwa, let's make it example, kun ga yanayin da kasuwar nan take a halin yanzu based on 4 hours, 1 hour. So mun san cewa tana yin menene? Rally based rally. Akwai rally wanda za ku gani gashi nan ga kasuwar tana yin sama ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa. So most of the traders, most of the professional traders, They will take advantage of this market. Za ga suna binta kamar yadda na zana muku a haka, sannan kuma za su ƙara binta kamar yadda na zana muku shi a haka. Kun ga iya wannan abin da na yi ya nuna muku wani channel ne da na drawing, which is idan kana forex you already know this channel. Mutane da dama sun riga sun san wani channel ne wannan abin da na zana. So duk lokacin da mutum zai zama cikakken trader a forex, za ku ga cewa most of the time baya using indicators. Abin da yake using shine is either yana using Trading View ya performing analysis din shi, ko kuma za ku ga cewa wato idan ya shigo MT4 din shi, ko zai zo ya zooming chart ne ya ga ina ne direction ɗin kasuwa, ya sami entry, good entry mai kyau, ya placing order. A signal group waɗanda suke tattare da ni, akwai abubuwan da ya kamata a ce mutane sun fahimce shi, yana da matuƙar amfani. Idan ya zama da cewa yau kana cikin signal group kuma ana ba da signal 1, 2, 3, 4, 5, ya zama da cewa ko da yaushe kana bin signal ɗin, za ka rinka fahimtar shi wanda yake baka signal ɗin nan, how yake samun entry ɗin shi, kuma how yake stop out na wato entry ɗin shi. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar amfani jama'a, ku ringa ganewa. Ba wai ka zo ka yi subscribing na signal ba, you have to be understanding yaya ake baka wannan signal ɗin, which is abin da za mu fara yin shi insha Allah in next week. Za mu fara yin Zoom class da duk wanda ya biya kuɗin signal. Signal ɗinmu is already, mun riga mun faɗi kuɗinta, shine 15,000 naira. Ana biyan 15,000 naira mutum ya join na signal group ɗinmu ya shige shi. Wasu za ga cewa abin da yawanci jama'a nake ƙara bayyana faɗa mana shine duk lokacin da mutum zai shigo yin trading, wato zai shigo ya ce menene shi zai yi trading, zai rinka tunanin shi kawai ya shigo zai yi kuɗi. In kana so kai kuɗi, go and look for prop firm. Ka je ka sai challenge account, ka siya inda kuɗin ka zai baka $49, za a iya baka $5,000, an yadda kai loss in $250. Kana da dala 300,000, za a baka $50,000, an yadda kai losing abin da ya kai $2,500. So sai ka yi testing ɗin kanka, ka zama professional trader, sannan za ka iya kaiwa level ɗin da za ka yi an san waɗannan account ɗin, waɗanda kuma da yadda Allah you pass them. Let's assume kana da dala 50,000 da za ka yi trading da ita. If ana buƙatar target ɗinka ka samu $4,000 ne in a month, your daily source of income ya kamata a ce out of that 2500 you will be making at least $200 daily ko kuma 181. So 181 a wajen wani is a lot of money, kuma ba ko da yaushe zaka sami entry da zaka samu waɗannan kuɗaɗen ba. Idan ka zo kai loss, za ku ga cewa yawanci loss ɗin yana fin gaining ɗin yawa. So dukkan waɗannan abubuwan suna nan a forex trading. Abin da nake so gane shine ba yanda za a yi ka sami ilimi for nothing ba tare da kai ma ka wahala ko kuma ka biya kuɗi ba. Duk waɗannan bidiyoyi wallahi na gabatar da su a cikin wato VIP ɗina, sai dai in ya zama da cewa in kashe kai yawancin jama'a, bari na faɗa muku, kalilan ke biyo ta VIP suna tambaya na kan VIP videos. I will just assume that kamar su sun riga sun karanta, sun fahimci komai da komai, kuma ko malami ne zai shiga class ya karantar da kai babu tambaya, zai rinka tunanin kamar kawai dai kun ji shi ne kawai ya wuce. You have to be asking. Ya kamata mutane ku ringa samun nutsuwa, sannan kuma kuna tambaya akan abin da ba ku gane ba. Wannan abin yana da matuƙar tasiri, saboda ni ina so mutum ya tambaye ni akan abin da bai gane ba, then I will tell him the truth about that thing. Shine in faɗa ma gaskiyan abin da na sani dangane da wannan abun. So ba mu ɓoye ba, mun ce za mu faɗa, kuma insha Allahu ina mai tabbatar muku a nan arewa in Allah ya yarda za mu haɗa team mai ƙarfi waɗanda they are professional traders, sannan kuma mutane waɗanda ana samun kuɗi tare da su, ana cash out lifestyle. Wasu suna son lifestyle sosai da sosai. Wani shi burin shi ya ringa lifestyle, ya ringa siyan manya-manyan motoci, yana hawa siyan abubuwa, yana lifestyle na wannan abubuwa. Quite alright. Ni Abdul Sa'ad bana wani lifestyle ba abin da nake yi bane ba. Wace mota nake ja is just Corolla S nake janta, na amfani da ita. Waya na ma wayoyi na guda biyu ne, I think Android and iPhone. So su kaɗai ne. Ba wani da wani in wani zai ce you will have at least two cars, zai ringa lifestyle, yana siyan manya-manyan abubuwa, yana yin wasu abubuwa. So lifestyle ba a ce abu bane ba wanda ba za ka yi ba. As a forex trader, in za ka yi lifestyle, you want to show off kenan. Kana so ka yi showing off, ka nuna mutane kai you are making profit out of forex trading. Yes, akwai waɗanda they are making more than what you are making, but ba sa yin irin waɗannan lifestyles ɗin.
Duk wani lifestyle kawai you focus on your knowledge ne kawai. Ya zama da ka cewa you are consistent trader, kai consistent trader ne kuma you are making out of the trading. That's it. Idan ya zama da cewa ka shiga market ne ko da yaushe kana samun riba, yes, you are become a professional trader. Kuma at anywhere you live, komai da komai you just take it. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, wannan point is very important. Kun ga kamar wannan point ɗin, kuka duba daga inda na janyo shi nan, support point ne mai ƙarfi a wajen. Shi yasa kasuwar tana ƙoƙarin ta zo wajen, tana zuƙewa. Bari na muku zooming ɗinta ku gani, ku ganta a wajen. Za ku ga ta nan. Sorry, ga ta nan. Za ku ga ta nan, ga wicks wicks ɗin nan, saboda kasuwar tana kan very strong point na support point. So this is the video for today. Insha Allah kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙara saboda dukkanin wannan information za ku ringa samu. Sannan kuma ina so ku ƙara sanin cewa ku je wato ƙasan wannan bidiyo ɗin akwai Telegram link ɗina, ku joining ɗin shi. Na buɗe shi, mutane za su iya chatting, a ringa yin maganganu dai da duk wani abubuwan da wani bai gane ba, da wani sai ya taimake shi da wannan abu. So mun riga mun buɗe domin ku, ba wai mun kulle shi bane domin wani abu ba. Now it opens. So jama'a, duk wanda yake da buƙata zai iya ya ringa yin chatting ko kuma ya ringa yin analysis. In na samu waɗanda suka zama sun iya analysis, sun iya trading, insha Allahu zan ba da giveaway na wato joining free VIP group ɗina, wanda zan ba mutane kamar mutum biyar a free access to my VIP group, waɗanda na tabbatar da iya trading ɗinsu da sauransu suka goge. Out of 50,000 da ake biya, za mu rage musu abin da za su biya domin su yi joining wannan VIP ɗin, inda za su ƙara gogewa in suka haɗu da bidiyoyinmu da yardar Allah. So insha Allah nan nake cewa sai an jima. On to happy trading. Bye bye.